Daga yanzu ₦3,000 za a riƙa baiwa kowane sojan Najeriya a matsayin kuɗin alawus na abinci a rana, a maimakon ₦1,500 da ake bayarwa a baya. Wannan ne albishiri da babban hafsan sojin Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya yi wa dakarun ƙasar a lokacin da yake jawabi a gaban sojojin da ke aiki a runduna ta 81 a jihar ta Legas. Olufemi Oluyede ya nuna damuwa sosai akan alawus ɗin da ake baiwa sojojin na ₦1,500 a rana. Wannan ne ma ya sa a yanzu za a riƙa ba su ₦3,000, a cewar jaridar Daily Trust. Bugu da ƙari, babban hafsan sojin ƙasar ya bayyana cewa rundunar sojojin Najeriya ta kawo wani tsarin bayar da bashi mai sauƙi ga sojojin, wanda za a ɗora musu ƙarin kaso 3 kawai a lokacin da za su biya. Ya ƙara da cewa duba da matsalar gidajen zama da wasu sojojin ke fuskanta, akwai shirin da aka tanada na bada gidaje masu sauƙi wa sojojin a sassa daban-daban na Najeriya, wanda ya haɗa da Abuja, Ibadan, Jos, Port Harcourt, Owerri da Akwa Ibom. Ya ce da wannan tsarin sojojin za su iya mallakar gidaje masu ɗakuna biyu ko uku wanda ba za su wuce naira miliyan 8 ba. Ya ƙara da cewa sojojin za su fara amfana da wannan sabon alawus daga ƙarshen watan Maris mai kamawa. Sannan ya yi alƙawalin jin daɗi da walwalar sojojin a ƙarƙashin shugabancin shi. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.